أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تذهنا عن ظلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضغ. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصوته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين وبالإجابة جدير. أما بعد، yau muna rana ta Juma'a. Ina ganin ita ce Juma'a ta ƙarshe a wannan wata na mai albarka na Ramadan. Allah ya ba mu ladan abin da muka samu. Kuma in Allah ya yarda, yau ne za mu rufe da addu'a na wannan tafsiri da muke yi. Yau kenan mun rufe, insha Allah sai bayan sallah za mu ci gaba, kuma insha Allah za mu sa rana da kuma duk sati za a dinga zaman tafsiri in Allah ya yarda. Wannan tafsiri yana zuwa muku ne daga nan tsangayar kwano, tsangayar marigayi Alaramma Gwani Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir. Allah ya rahame shi, Allah ya sa ya huta. Abin da ya aikata na alkhairi a rayuwarsa da na yanzu ba suke gudana bayan rayuwarsa, to Ubangiji Allah ya musu albarka. Ubangiji Allah ya kai ladan gare shi, Allah ya nauye mizaninsa na lada. Abin da ya aikata na alkhairi Allah ya tabbatar masa. Sannan wannan karatu da muke gaba ɗaya, muna fatan Allah ya ji kan dukkanin musulmi, yan uwa da abokan arziki, iyaye da kakanni da malamai masu neman addu'a gurinmu. Kuma mun sanya mun dunkule gaba ɗaya da mu da su dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Domin shi gurin zaman karatu guri ne na mustajaba, in an faɗi addu'a Allah yana amsawa. Muna fatan wannan abu da muke yi Allah ya kafa mana shi da kafawarsa, ya gina mana shi da ginawarsa, ya tsara mana shi da tsarawarsa, ya gudanar mana shi da gudanarwarsa, ya tsola idan duk mai mugun nufi a kanmu. Mu dai a mahallinmu muke, ba mu je gidan kowa ba, ba mu nemi komai a gurin kowa ba. Allah shi ya mana abinmu. Sannan duk mai neman mu da sharri, to Allah ya turmuza hancinsa a ƙasa. Ya ma turmuza zance sai dai ya ƙara. Sannan zan ba malam abin magana saboda ƙurewar lokaci. Akwai tambayoyi masu yawa, za mu fi samun lokaci ina ganin bayan azumi, saboda watakila mun tashi yin tafsirin na bayan azumi, insha Allah za mu dinga samun kamar awa 1.5 zuwa awa 2. In Allah ya da tun da sati ne za mu dinga ba shi lokaci mai ɗan tsayi, yadda da tambayoyin da sharhin da fassarar da dukkanin karabgaza ta malamai da ke cikin tafsiri da ma'anoni na Alƙur'ani. Akwai ilimi a cikin tafiyar tamu na ma'anar Ƙur'an. To duk dai abin da aka sani, in Allah ya yarda za mu ci gaba da yi. Kuma karatunmu na bayan sallah ba zai zama awa 1 ko minti 40 ko 50 ba. In Allah ya yarda za mu sashi ya dinga zama kamar awa 2. Mu yi tambayoyin a wadace kuma mu yi karatun ma a wadace insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يستهزئ بهم ويمدهم طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Yau a malam ya janyo ya maimaita mana ayoyin da muka yi jiya da ma shekaran jiya. Saboda girman sharhin ne yasa ba za a ji mana tafiya zururu ba. To za mu faɗi, za mu fasar ayoyin, sai kuma mu datsi inda muka tsaya na sharhin da muke yi na wannan tafsiri. Kamar dama shi tafsiri shine fassara ma'anonin Alƙur'ani, shi ake nufi da tafsir. A fassara su, a san ma'anarsu, to shine ake nufi da tafsir din. Idan za mu iya zururu mu ta tafiya cikin ƙaramin lokaci mu sauka, to amma me amfanin baɗi barai? Idan aka yi tafsiri na kirki, aka tsaya aka ƙalailaice, idan mutum ya saurari tafsiri gyararre na izu 10 mai kyau, to in Allah ya da sauran izu 50 ɗin ma, in dai mutum yana da ido za ka ga shi ma yana fassara su. To kuma daman burinmu mu yanzu karantarwa ne, ba wai kawai a yi a tashi shi kenan a kaɗe riga ba. Ba kawai a yi a kaɗe riga an yi an tashi kawai hakan nan ba, in ka tambaye mutum ma zai iya mantawa da abin da aka yi. Burinmu ne kamar yadda muke yi a dinga tsantsantar fassarar da kuma ma'anonin da kuma fiƙihun tafsirin da muke insha Allah. Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana mayan musu da izgilancinsu. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, ay wa tarakahum, sai ya bar su ya'mahuna, suna cikin dimuwa, fi tughyanihim, a cikin batansu ko cikin kafircinsu. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, su wannan su ne waɗanda suka sai bata bil huda da shari'a, suna kallon shari'a suka zaɓi bata, shine ma'anar haka. Fama rabihat tijaratuhum, wannan kasuwanci nasu dai bai yi riba ba. Fama kanu muhtadin, kuma ba su zamo shiryayyu ba. Masaluhum, kamar misalin su, kamasalin da zai da nara, kamar misalin mai hura wuta ne. Falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da ta haske geffansa, zahaballahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da wannan haske nasu. Wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, sai a bar su a cikin duhun duhu, la yubsiruna, ba sa gani. Summun bukumun amyan fahum la yarji'un. Ha, babu ne yazo.
Da kuma a kawo nan ba a zo da sanda zuwa.
Mun fara kuma zaman namu, Allah ya albarkace shi da zuwan babban malamin mu, shehin mu, shine A Malam Alhaji Baba na waya a gurin gwanini shi ne Allah ya kawo mana shi. To da kyau ranar rufewa ce, mun gaya masa, kuma shi ne ya zo dai don ya rufe, a yi mana addu'o'i a albarkaci al'amarin namu. Za mu ci gaba in muka tsaya gurin daidai inda ya dace, sai ya ci gaba da mana, sai ya mana addu'a. Kuma yau mu rufe, in Allah ya da bayan sallah sai mu ci gaba insha Allah. Summun, su waɗannan mutane sun zamo kurame, bukumun kuma baibaye, umin makafi, fahim la yarji'una, kuma ba sa iya dawo da hankalinsu jikinsu. Auka sayyibin mina sama'i, ko ka kwatanta su kaman mamako na ruwan sama wanda ya sauko daga sama, fihi gulmatun, wanda akwai duhun duhu a cikinsa, duhun dare, duhun ruwan zubarsa, ga kuma babu kowa kusa da kai, to kaga duhun yayi yawa. Wa ra'adun, ko a ce duhun na cikin teku ne, ana cikin teku gashi ana zabga ruwan sama, ga duhun teku, ga duhun ruwan saman, ga duhun dare, kaga sai a hankali. Wa ra'adun, ga kuma yawan tsawa da ake, wa barqun, da yawan walƙiya irin mai ɗauke idan nan. Yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim, suna sanya 'yan yatsunsu a cikin kunnuwansu, mina sawa'iqi, saboda tsawa, hazara la mauti, suna yin haka ne don tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin, lalle Allah madaukakin sarki mai kewayewa ne da sani bil kafirin, daga kafirai. Yakadu albarqu yaqtafu absarahum, wannan walƙiya kaɗan ta rage ta wabce idanuwansu, ta wabce ganinsu. Kullama adaa lahum mashawu fihi, kuma duk sanna aka haska gare su sai su ci gaba da tafiya cikin wannan haske. Wa iza aghlama alaihim qamu, idan kuma duhu aka ɗauke hasken, duhu ya duhunta, qamu, sai su toge, sai su tsaya guri ɗaya. Walau sha Allahu la zahaba bi asbi samihim wa absarihim, Allah inda ya so sai ya tafiyar da wannan jin nasu da ganin su. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan dukkan komai. Za mu ci gaba da sharhi kamar yadda muka faɗa. Su masu son su ga ana fassara zururu ana tafiya, su ma mu ba su haƙƙinsu. Masu kuma buƙatar shiga karab gazan malamai ta tantance abubuwa da ma'anonin Ƙur'ani, ɓangaren sarfa na hau da makamantansu, su ma ba mu shiga, bari mu shiga ɓangaren su. Inda muka tsaya jiya, mun tsaya akan ma'ana ta madda da amadda da muka ce yumidduhum. Wa hukiya an Yunusa aljarmi, an hakaito daga Yunus dan Jarmi, annahu kana yaqulu, yana cewa ma kana mina sharri fa huwa madatu, duk abin da ya zamo na sharri ne sai a kira shi da madda, ba a madda bil alif ba, sannan sai a ce madattu, ma'ana abin da ya karu na sharri. Kaga tunda cikin batansu suke cikin ɗimuwa aka basu, shine aka amfani da mumidu, ba a yi amfani da alifi ba na amadu. Wa ma kana min alkhairi fa huwa amattu, idan kuma ya zama abu ne na alkhairi wanda za a bayar, sai a kira shi da amattu. Sun maƙala, sannan sai ya ce huwa kama fassartu laka, kamar yadda na fassara gare ka, idza aratta annaka tarakatahu fa huwa madattu lahu. Idan kana nufin ka rabu da mutum, a mace ce zaka sake ta ka rabu da ita, a aboki ne zaka ƙyale shi ba tare da taimako ba, ko wani abu makamancin haka, to shikenan sai ka ce fa huwa madattu lahu, ai shi ni na rabu da shi, ma'ana na bar shi ba taimako, babu komai, ba alaka. Wa iza aratta a'taitahu qulta amattu, idan kuma zaka bashi wani abu ne, ai amattu dara lahu, na bashi gida adal misali, to kaga na alkhairi kenan. Wa amma ba'd nahawi Kufa fa innahu kana yaqulu, wani sashi na wani masanin nahawu na Kufa yana cewa kullu ziyadatin hadasat fi shay'in min nafsihi, dukkanin wani ƙari da ya afku ga abu irinsa, misali kunu, a ƙara kunu a kansa, to sai amfani da madattu ba amdattu ba, sai a amfani da madda ba a madda ba, tunda irinsa ne ya shiga jikinsa, kamar a kogi, kaga bigairi alifin, sai a yi shi ba tare da alif ba. Kamata ƙulu maddan naharu, Wa maddahu naharu, kamar a ce maddan naharu, ai kogin ya ƙaru. Alal misali, wani kogi ne ya gangaro ya shigo wani kogin, to wannan kogi sai a ce kawai kogin ya ƙaru, ya daɗu, sai a yi da madda, ba za a yi da amadda ba. Ai kaga wa maddahu naharun akharu ghayruhu, wani kogi ne amma tunda duk ruwa ne irinsa ne, to sai a fayi da madda tunda duk abu ɗaya ne. Idan tasala bihi fasara minhu, kaga in ya haɗu da ɗaya kogin to ya zama wannan kogin, ya zama abu ɗaya. Wa kullu ziyadatin hadasat fi shay'in min ghairihi fa huwa bi alifin. Idan kuma ƙarin ya zamo ya afku ne fi shay'in, a cikin abu da min ghairihi waninsa ne, fa huwa bi alifin, to sai a amfani da alif akan wannan. Ka kaulika, kaman faɗinka, a madda jirhu, rauni ya daɗu. Kaga daɗuwar ba raunin ba ne ya faɗi ba, ba kuma raunin ba ne na wani guri ya haɗu da wani gurin ba, ba haka ba ne. An daɗa shi, watakila gyambo ne a gurin ko wani rauni, sai aka daɗa shi ya ƙaru. To wannan sai a amfani da amadda, li'annal middata min ghairil jurhi, domin wannan daɗin ya zama ba daga wannan raunin yake ba. Kamar ka ce wa amdattul jaysha bi madadin, na daɗi wannan rindina ta soja ko rundunar yaƙi bi madadin, da abin ƙarfafa gwiwa, watakila abinci, watakila kayan yaƙi ko motoci na yaƙi ko makamantansu. Kaga ai su mutane ne masu yaƙin sojojin, dan ka daɗe su da bindigogi, kaga ai baka daɗe su da abin da su ne ba, a ka daɗe su da abin da ba mutane ba ne. To sai amfani da amattu. Wa aula hazihi al-aqwal bis sawabi fi qawlihi, mafi dai inganci a cikin waɗannan zantuka, bis sawabi, da dacewa, fi qawlihi, faɗin sa, wa yamudduhum, cewa ya ƙyale su, bi ma'ana tarakahum, ko wa yazaruhum, an yakuna bi ma'ana yaziduhum, ai ya daɗe su ne ala wajhil imla'i, a bisa jinkiri, wa tarki, da bari, lahum, gare su, fi utuwihim, cikin girman kansu, wa tamarrudihim, da kuma taurin kansu da juyawa Allah baya. Wannan ne ya zamo ya daɗe su. Kaga ya cire taimakonsa a kansu, sai suka ci gaba da bata. Kama wasafa rabbuna jalla sana'uhu, kamar yadda Ubangijinmu wanda yabansa ya ɗaukaka, annahu fa'ala bi nazairihim fi qawlihi, kamar yadda ya aikata ga makamantan irin waɗannan munafukan, ma'ana kafirai ko Yahudawa da Nasara kenan, ya aikata gare su. Yana faɗa Qur'ani: wa nuqallibu af'idatahum, mun juya zuciyarsu, zukatansu mun birkita su, wa absarahum, da ganinsu, kama lam yu'minu bihi awwala mara, kaman ba su taɓa imani da shi ba a farkon shuɗi. Wa nazaruhum, sai muka bar su, ya amahuna, cikin ɗimuwa, fi ɗuguyanihim, a cikin batansu ko cikin kafircinsu. Fa kazalika qawluhu, hakan nan ne irin wannan ne faɗinsa Allah subhanahu ta'ala, wa yamudduhum fi dughyanihim ya'mahun, ay wa yazaruhum fi dughyanihim ya'mahuna, ma'ana ɗaya ce da su, yani ay yazaruhum wa yatrukuhum fihi, ya bar su, ya rabu da su a cikin wannan bata da suke. Kuma wa yumli lahum, ya musu jinkiri, ya dan saurara musu wani lokaci, li yazdadu isman ila ismihim, domin su daɗa zunubi akan zunubinsu. In an tashi kama su kenan, a kama su da hujja. Wala wajhul liqawli man qala, babu mafuskanta ga faɗin mai faɗin cewa zalika bi ma'ana ya mudduhum lahum, ya daɗe su ne gare su, li'annahu la tudafu'a bainal arabi wa ahli al-ma'rifati bi lugatiha an yastajizu qawla al-qa'il, domin ai babu ja'in ja a gurin Larabawa da ma'abota sanin Larabci na lugha, an yastajizu, cewa a halarcin ƙaunar ƙali, faɗin mai faɗa, maddan nahara naharun akharu, wani kogin ya daɗu a wani kogin, sun zama kogi ɗaya. Bi ma'ana ittasala bihi fasara za'idan ma'ul muttasali bihi bi ma'il muttasili bihi, ma'ana ya sadu da shi sai ya zama shi, sai ya zama daɗi a gare shi. Kogi ya gangaro ya tarar da wani kogin, kaga ya zama daɗi ga wannan kogi, ya zama ruwa abin sadarwa gare shi, ya zama kogi ɗaya. Min gairi ta'awulin minhum, ba tare da fassara gare su, zalika anna ma'anahu, cewa ma'anarsa maddan nahara naharun akharu, ai wani kogin ne ya daɗa wani kogin ba. Fa kazalika zalika fi qaulihi jalla wa azza, Idan hakan haka ne a cikin faɗinsa mai girma da ɗaukaka, wa yamudduhum fi dughyanihim ya'mahun, ay yatrukuhum fi dughyanihim, cikin batansu, ya'mahuna, suna kame kame ko kuma suna cikin dimuwa. Wa yamudduhum ay bi ma'ana yudilu lahumul muddata wa yumhiluhum wa yumli lahum, ai ya tsawaita lokaci gare su, wa yumhiluhum, ya jinkirta musu, wa yumli lahum, kuma ya dan saurara musu zuwa wani lokaci. Kama kala, kamar yadda ya faɗa a Qur'ani, inna ma numli lahum, lalle mun yi musu jinkiri ne, mun dan ba su dama ne kaɗan, liyazdadu isman, domin su daɗa aikata sabo a kama su da hujja. Wa asalihu ziyada, asalinsa dai shi asalin ƙari, ƙala asalin dai ya mutu ana nufin kawai daɗi. Ƙala Yunus ibn Habib, Yunus dan Habib yace yuqalu madda lahum fi sharri, daɗi in an ce madda ana nufin kawai sharri, wa amadda ana nufin alkhairi. Qala Allah ta'ala, misalin haka akwai Qur'ani kamar yadda madaukakin sarki Allah madaukakin sarki ya faɗa, wa amdadnakum bi amwalin, mun daɗe ku bi amwalin da dukiya, wa banina da 'ya'ya. Can ma Allah ya ƙara faɗa ya ce wa amdadnahum bi fakihatin, sai mu daɗe su bi fakihatin da kayan marmari. Nan ba abu ɗaya zaka fassara ba, kawai kayan marmari kai jam'in su a ma'ana ɗaya. Wa lahamin, da kuma nama, mimma yashtahu, da duk abin da suke sha'awa. Kaga anan daga alkhairi ne sai aka amfani da bil alifi da amadda. Wa hukiyar anil Akafashi, an hakaito daga Akafashu, madattu lahu idza tarakatuhu, ai na madattu ba alifi, idan ka rabu da mutum sai ka ce madattu lahu, na rabu da shi. Wa amdattuhu idza adaituhu, idan kuma ka ba mutum wani abu sai ka amfani da alif, wa amdattuhu ai na bashi. Wa anil Farra'i wal Lihiyani, Farra'u wannan masanin da Lihiyani suka ce madatu fi ma kadar ziyadatuhu min mislihi. In an ce madatu a daɗi ba alif ba, aka ce da madda, to ya zama abin irin abin da aka dada a kansa ne, kamar dai misalin magana da muka yi a baya. In kunu aka dada akan kunu ya zama kunu, sai a ce madda, ai maddan naharun nahar, kogi ya dada akan kogi ya zama kogi ɗaya. Wa fi tanzili wal bahr yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, koguna guda bakwai. Wannan kogi ya daɗu ne, ya daɗu ya ƙara girma, min ba'dihi bayansa koguna guda bakwai. Koguna guda bakwai sun daɗu akan guda ɗaya, sai ya zama duk irinsa ne, damar ruwa ne, sun zama abu ɗaya. Sai ya zama an amfani da ya muddu, kaga da madda aka amfani ba a madda ba. Wa amadtu fi ma kadar ziyadatuhu min ghairihi, amaddu kuma abin da ya zama daɗi ne daga waninsa, kamar yadda muka faɗa a baya. Ƙaulika amattul jayha bi madadin, mun faɗa a baya. Yumdidukum rabbukum bi amwa bi kamsati alafin min al mala'ikati. Kaga yumdidukum sai aka amfani da madda, saboda me? Su mala'iku da aka daɗi sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da aka daɗi rindinarsu da mala'iku, ai mala'iku ba mutane bane. Kaga tunda ba mutane bane, ba jinsin mutane bane, wani jinsi ne daban, sai Allah subhanahu wataala ya amfani da madda ba a madda ba. Da wata runduna ta mutane ce ta zo ta haɗu da wata mutane, sai amfani da amadda. Wa amaddal jurha mun yi magana sa, li'annal muddata min ghairihi ay sara fihi muddatun, kama a sa a fafar, a ƙara fafare ciwo ya ƙara faɗi. Kaga a karan kansa ne, ba fafarewar ta zo ne daga wani guri, ba da shi ne yake faɗi ba, abin nufi kenan. Alqawlu fi ta'wil qawlihi ta'ala fi dughyanihim, magana a cikin fassarar faɗin Allah subhanahu ta'ala, maganar fi dughyanihim ai cikin batansu. Qala Abu Jafar, Abu Jafar yace, wanda ake magana ake cewa a Dabari, limamin limamai na masu fassara Alqur'ani, shi ya fara fassara littafin fassara na Qur'ani, shi ya fara yin littafin tafsiri. Yace wa dughyanu ai al-fu'ulanu, ad-dughyan yana wazani ne da al-fu'ulanu, min qaulika fadinka daga fulanun, wane yayi dagawa, yayi abin da ya huce iyaka, ya huce haddi, ma'ana abin nasa yayi yawa, ya daga kai da yawa, ai ya daga duguyanan, duguyanan sai ya zama shine masdari, ya daga mudari'insa. Iza tajawaza al-hadd fil amri Haddahu fabaga, idan ka huce iyaka al'amari, ka huce iyakarsa, ka tsallake iyakar inda aka ce a tsaya, to ka ga fabaga, ka ƙetare iyaka, ka huce inda ake nufi. Wa minhu qaulullahi jalla sana'uhu, yana daga faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, wanda yabansa ya ɗaukaka: kalla innal insana la yadage an ra'ahu stagani. Cewa kalla, a'aha, bari wannan zance ko kuma tsawatarwa. Kul innal insana, kaga mutum la ya daga, lalle akwai shi da huce iyaka, sai ya huce iyaka. Dan me? An ra'ahu stagana, dan ya gan shi da dukiya. Ka san dukiya tana sa mutum ya diga, ya ji, ya dinga jiji da kai, tunda a ganinsa shi ba daidai yake da sauran ba. Ai ya tajawazu haddahu, ya huce iyaka. Wa minhu qawli Umayyah bin Abi Salti, Umayyah dan Abi Salti ya ce a baiti, ya ce: wa da Allah da'awatan la tahanna ba'da duguyanihi fa ghalla mushtahira. Ya kira Allah iya kira, ya roki Allah matuƙar roƙo, har ya zamo ba gushewa. Ba'da duguyanihi, amma haka ne bayan girman kansa da huce iyakarsa a saba wa Allah. Fazalla, sai ya zamo, au fasara, ko ka ce fasara, ya zamo mushira, abin kwatance. Ya yi sabo iya sabo, ya yi huce haddi haddi, kuma ya zo yana kira Allah. To abin da ake nufi kenan. Wa inna ma ana Allahu jalla sana'uhu, abin da Allah yake nufi kawai, Allah yana nufi ne wanda yabansa ya ɗaukaka, bi qaulihi, da faɗinsa: wa yamudduhum fi dughyanihim ya'mahun, ayyum lilahum, yana musu jinkiri ne. Wa yazarhum, yana barin su ne, ko ya bar su, ya baguna fi dalalatihim, suna ne suna can suna zalunci a cikin batansu, wa kufrihim, da kafircinsu, hayara, dimammu, ya taraddaduna, kuma suna tattara da di a ransu, sun kasa samun kwanciyar hankali. Kama huddisar anil Minjabi, kama yadda aka ba da labari ga Minjab. Huddisar kama ce ta hadasa. Huddisar, an ce huddisar ana nufin bina'ul majhul ne, ba a san wanda ya bashi labarin ba. Ali ya ce haddasana Bishir, Bishir ya ba mu labari, an Abi Roqin, daga Abi Roqi, an Dhahak, daga Dhahak, an Ibn Abbas fi qawlihi, daga dan Abbas radiyallahu anhu ma a cikin faɗin sa, fassarar faɗin sa, fi dughyanihim ya amahu, wani kale ya ce fi kufrihim yataraddaduna, ai suna cikin kafircin su suna ta taraddadi. Haddasana Yunusa, Yunusu ya haddasana Yunusu, Yunus ya ba mu labari. Qala akbarana ibn Wahab, dan Wahab ma ya ba mu labari. Qala, ya ce qala ibn Zaid, dan Zaid ya faɗa, fi qaulihi, faɗin sa, fi dughyanihim, cikin fi dughyanihim, ya ce ma'anarsa dughyanuhum ay kufruhum wa dalalatuhum, da kuma batan su. Fi dughyanihim kufruhum wa dalaluhum, kafircin su da batan su ne. Wa asalin dughyani mujawazatul hadda, shine ƙetare iyaka. Wa minhu qawluhu ta'ala, cikin Allah faɗin Allah madaukakin sarki: inna lama dagal ma'u hamalnakum fil jariya. Yayin da ruwan nan ya ƙetare iyaka, sai muka ɗauke ku fil jariya, a jirgin ruwa, ita ce mai gudana, ana mai gudana kan ruwa. Ai irtafa'a wa ala wa tajawaza al hadd wa tajawaza al miqdara, ta ya daga, ya yi tunko, ya kai kololuwar da ya huce iyaka. Ya almiqdar, ya wuce gwargwado inda mutum zai iya rayuwa ba tare da ya hau wani abu ba. Allazi qaddaratul khazanu, abin da ma'aunin awo na ruwa ko kwatanki ko tafki ya auna, shine khazan, ma'aunin ma'ajiyar ruwa, ka tanki na sama, dam na ƙasa, da kogi da sauran abubuwa ana kiransu khazan. Wa qawlu Fir'aunu innahu daga, faɗin sa Fir'auna yayi dagawa, ai asrafa bid da'awa haisu qala, ya huce iyaka, yayi albazaranci, ya huce iyaka fi da'awa a abin da ya ikirari, haisu qala, yayin da ya ce ana rabbukum la'ala, ni ne ubangijinku mafi ɗaukaka. Wal ma'ana fil ayati yamudduhum aw bidulil umri, ai da tsawon rayuwa, hatta yazidu fi duguyani, har sai da suka dada, suka yi ta dadawa cikin wannan bata nasu da huce iyaka. Fa yaziduhum fi azabihim, shi kuma sai ya dada musu cikin azabarsu. Alqawlu fi ta'wil qawlihi ya'mahuna, magana akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya'mahuna. Qala Abu Ja'far, Abu Ja'far at-Tabari ya ce Wal amahu nafsuhu, abinda ainihin ake nufi da amahu shine ad-dalalu, ana nufin bata. Yuqalu minhu, ana faɗa gare shi, amiha fulanun, a wane ya ɗimauce ko ya bata, ya amahu, ko kuma ya bata a hanya, ya rasa inda hanya take za ta kai shi gari. Ya amahu a mahanan, ya amahu ya yi ɗimuwa, a mahanan ɗimaucewa shine masdarinsa, wa umuhan ko kuma ainihin shi masdarinsa a mahanan ko wa umuhan. Umuhan da a mahanan shine masdari na amahu. Iza dalla, idan ya bata. Wa minhu qawlu Ru'batu ibn al-Ajjaji, Ru'batu dan Ajjaji yasifu madallatan min al-mahamihi, yana bata, yana kwatanta wannan taguwa tasa da ta bata a ƙungurmin jeji. Mahamihi shine ƙungurmin jeji wanda babu tsiro, babu ruwa, kuma in tafiya ta tafiya ma rana ta haska sosai zaka hango kaman kawalwalniya, irin wacce yanzu ana tafiya zaka hange ta kaman ruwa akan hanya ma, kaman kwalta, ana yawan ganin wannan. To in jeji ya jeji irin mai fako ɗin nan wanda babu tsirrai, babu kuma ni'ima, to ana hango wannan kawalwalniyar. Sai ya ce wa makfaƙin min luhulatin wa luhuluhin, wa makfaƙi min luhuluhin wa luhuluhin min mahamahin yajtabnahu fi mahamahin. Ma'ana wa makfaƙin da jeji wanda yake fako, daga jeji fako zuwa jeji fako zuwa yanke wani fakon, yana ta yankewa, yana ta yankewa akan me? Neman wannan taguwa. A amal huda, shi dai mafi makantar shari'a, bil jahili daga jahilai, bil jahili ne shine jahilci. Mafi bata dai wanda ya bar shari'a shine a ce jahili ko jahilai. Al'ummahu, al'ummahi shine ana abin da yake nufi shi a ru'ubatu, abin da yake nufi kenan. Wal ummahu jam'u amihin, ummahu dimuwa ana nufin jam'in sa shine amihin. Amihin shine jam'u na me? Ummahu. Wa hum alladhina yudilluna fihi, sune waɗanda suka bata cikin sa, fa yatahayaruna, kuma suke ta dimuwa ba sai inda za su yi ba. Fa ma'ana qaulihi jalla sana'uhu, ma'anar faɗin sa Allah madaukakin sarki shine izan tunda haka ne, fi duguyanihim ya amahuna, ay fi dalalatihim, cikin batansu, wa kufrihim allazi qad gamarahum danasuhu, da kuma kafircin su wanda danasuhu, daudar kafircin ta gamarahum, ta lulluɓe su, wa alahum rijisuhu, sannan kuma tsatsar wannan kafirci ta yi me? Ta kuma ta kai ta lulluɓe su, kamar mutum ne ta nitsar da su, yawa ta nitsar da su. Ya taraddaduna, suna ta taraddadi, hayara, ɗimatattu, dalalan, kuma batattu. La yajiduna idal makharij minhu sabila, la yajiduna, ba sa samun sabilan, tafarkin fita, idal makharij, zuwa mafita ƙofa. Li'anna Allah qad daba ala qulubihim, domin Allah ya riga ya rufi, yayi rufi akan zukatansu, wa katama alaiha, kuma yayi yinki akanta. A ama absaruhum anil huda wa agashahum, ya makantar da tunaninsu, anil huda, gabaran shari'a, wa agashahum, kuma ya lulluɓe su. Fala yubsiruna, ba sa ganin rushidan, shari'a, wala yahtaduna sabilan, kuma ba sa samun damar samun tafarki su shari'a akan tafarkin da za su bi. Wa binawi ma qulna fi amahi fil amahi, kwatancin abinda muka faɗa a al'amahi shine ɗimuwa. Ja'a tawilin min almutaawwilina, a fassare fassare sun zo daga masu fassara, ma'ana masana fassara alqur'ani da lugha ta larabci da nahwu da makamantansu. Wa hadathana Asimu, Asimu ya labarta mana, kala ya ce hadathana al-Husayn, suma Husayn ya labarta masa, kala ya ce hadathani Hajjaju, Husayn ya ce ai Hajjaju ya ban labari a Ibn Jurayj, shi kuma ya samo daga Ibn Jurayj. Kala ya ce qala Ibn Abbas, dan Abbas ya ce ya amahuna ay almutaladdidun, almutaladdidun ɗimataccen mutum wanda misali ya ɗimauce yana cikin bata bai san inda zai ba. To in an ce mai mutaladdidu, ɗimataccen mutum wanda ɗimautacce ne, wanda kuma yana tsaye guri ɗaya, ya waiga dama Ya waiga hagu, ya waiga gabas da yamma, ya rasa ina zai bi. Shi ake nufi da almutaladdidun, ma'ana ɗimautacce wanda ya rasa inda zai bi. Ya amahuna ay ya amuna, bi ma'ana makafi wanda ba sa kan gaskiya. Wa qala Mujahidun, Mujahidu ya ce ay yataraddaduna mutahayyiruna fil kufri, lallai suna ta taraddadi, mutahayyiruna suna cikin ɗimuwa, fil kufri, cikin kafirci. Wa ka ahlul lugati, ma'abota sanin lugga ta Larabci, su kuma sun rawaito cewa amihar rajulu, idan an ce a mutum ya ɗimauce, ay ya amahu umuhan, ya amahu ya ɗimauce shine mudari'insa, umuhan wa amahan, fa huwa amihun wa amihun izahara. Umuhan masdari, wa amahan shi ma masdari, fa huwa amihun, sai a ce ai shi ɗimautacce ne, ko fa huwa amihun, ko a ce ɗimautacce ne. Daga ce amihun, daga ce amihun, duk ma'ana ɗaya ne. Izahara ana nufin dai idan ya ɗimauce, ya rikice, bai san yadda zai ba. Wa yuqalu, ana faɗi, rajulun amihun, ga mutum ɗimautacce, ko rajulun amihun, ko ɗimautacce dai, ha'irun mutaraddidun, wanda ya ɗimauce kuma yana ta faɗuwar gaba, yana ta yin taraddadin shi ina zai bi, dama ko hagu, bai san inda zai bi ba. Wa jam'uhu umhun, jam'insa sai a ce umhun. Wa zahabat ibluhu ummaha, shine ibluhu, dokinsa, abin kai raƙuminsa, ummaha, ɗimautacce, ya tafi. Idza lam yadri aina zahabat, idan wannan raƙumi bai san ina zai bi ba, ka bai san inda zai je ya dawo gida ko ya dawo gurin shauran yan uwansa ba. Wal ama fil aini, amma ita fa makanta a ido take. Wal amahu, ita kuma ɗimauta, makantar zuci, fil qalbi, a zuciya take. Wa fi tanzili, ya zo a Qur'ani, fa innaha la ta'mal absar, cewa lalle wannan makanta da ake nufi ba makanta ta magane bace, shine idanuwa, walakin ta'mal qulubu, lalle wannan makanta ce ta zukata, allati fi sudur, wacce take a cikin zuciya, ma'ana ba sa iya tantancewa su faɗa abin da ya dace. Ula'ika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda, faɗin Allah, su ne waɗanda suka sai bata da shari'a. Qala Abu Ja'far, Abu Ja'far at-Tabari ya ce, in qala lana qa'ilun, idan mai tambaya ya tambaye mu ko mai magana ya faɗa gare mu, wa kaifa ishtara ha'ula'i al-qawmu ad-dalala, ta ya za a ce waɗannan mutane sun sai bata ne bil huda, da shari'a? Wa inna ma kanu munafiqina, kanu munafiquna, lalle sun kasance fa munafiqai tun farko. Lam yatabaqqam nifaqahum imanu, ba imani ba ne ya rigayi munafircin su ba. Fa yuqala lahum, fa yuqala fihim, mu kuma sai mu faɗa gare su, ba'u hudahum allazi kanu alaihi bi dalalatihim allati istabdiluha minhu, sun siyar da shiriyar su, allazi wanda kanu alaihi suke kansa, bi zatihim, da batan su, allazi ibtadiluha minhu, wanda suka musanya da shi wannan shiriya. Wa qad alimta, amma kuma ka sani, anna ma'anar shira'i al-mafhuma, cewa ma'anar siye da siyarwa na ciniki, abin fahimta dai, iyadu shay'in bi bazali shay'in makanahu iwadan minhu, shine iyadu shay'in, musanya wani abu, bi bazali shay'in, da ba da wani abu, makanahu, gurbinsa. Ka ba da wani abu a baka wani abin, shi ake nufi da ashira, cinikayya. Iwadan minhu, wa musanya daga gare shi. Wal munafiquna allazina wasafahum Allah bi hadhihi sifati, su ko munafikai waɗanda aka wasafta su, aka siffanta su da wannan siffa, lam yakunu qaddu ala hudan, su da dai dama a baya ban zamo akan shari'a ba. Fa yatrukuhu wa ya'tadu minhu kufran wa nifaqa, balle a ce sun bar shi, wa ya'tadu, kuma sun musanya, minhu, gare shi, kufuran, da kafirci, wa nifaqan, da kuma munafirci. Qala Sibawaihi, sai da man Sibawaihi ya ce mana dummatul wawu fi ishtaru, ishtarawar dalalata, ishtarau an yi dhamma ne akan waw a cikin ishtarau, farqan bainaha wa bainal wawil asaliya, dan a rabe tsakanin ita wannan ishtarau din da kuma waw al asaliya na asali. Ka gani, ishtaru dama akwai waw, to amma sai aka sa mai rufa na hawa wa Allah wistaqamu ala tariqati.
Ai wa allau istaqamu ne. To amma sai aka yi ne, sai aka sa kisra a ƙasa. Istaqamu, dama ana zuwa da wannan, dama ana zuwa da irin wannan kaman qumil laila. Kaga qum al laila ne, amma dan ya me? Dan ya zamo akhaffu alal lisani, ya zamo yana da saukin faɗa akan harshe, to sai a mai da kisra ƙasa. Ka gani? To kuma ana iya cewa wa Allah wustaqamu, kamar ana iya cewa wa Allah wistaqamu, da ana faɗa. Wa qala Ibnu Kaisan, Ibnu Kaisan shi kuma ya faɗa, yace a gammatu, ita rufu'a, fil wawi, akan wannan waw, a khafa, ita tafi sauƙi, min gairiha, daga wannan tali, annaha min jinsiha, domin daman wannan jinsin sa ne. Daman da waw da rufu'a ma'ana ɗaya suke yi, abu ɗaya suke. Kamar ka ce dakaltu, dakala zaiduna. Kaga zaiduna, wannan waw din shine me? Shine rufu'a. Kaman dakala zaidun wa dakala zaiduna. Kaga zaidun, rufu'a ita ta nuna cewa zaidu shine fa'ili, shine mai shiga din. Amma zaiduna, waw shi ya nuna alamar wannan rufu'a, ya tabbatar da wannan. To shine yace li annaha min jinsiha, domin wannan yana daga cikin jinsinta. Wa qala Zajjaju, Zajjaju kuma shi kuma yace hurrikat bi dhammi kama fu'ila fi nahanu, an yi wasali ne da rufu'a kamar yadda aka yi a nahanu. Wa qara'a Ibn Abi Ishaqa, dan Abi Ishaqa yace wa Yahaya ibnu Ya'mura, Yahaya dan Ma'rufa shi ma faɗa, yace bi ƙasar luwawi ala asalin tiqa'is sakinina, ana yi ne da kisarar waw saboda ne, saboda a riskar da ɗaurarru guda biyu, sai ya zama an riskar da su kaman ƙumin lailan da na gaya muku, ƙum allaila. Kaga nan shi ƙum ɗauri ne, alif wannan ma shi ma alif ɗin ɗauri ne. To, yawa ta ko. To, masha Allah. Zuwan malam ne, Maulana Sheikh Malam Ismail Rama Malam Ismail, shine Allah ya kawo mana shi gurin, muka samu gurin kuma ya mana albarka. Amma kamar yadda ya umarni ya ce a ci gaba da karatun, saboda in ba da umarninsa ba, ba zai yiwu ma a ci gaba ba, insha Allah. Na'am. Wa rawa Abu Zaid al-Ansari an Qa'anabin Abi Simal al-Adawi. An rawaito shi ma daga Zaidu al-Ansari, shi kuma ya karɓo daga Qa'anabin Abi Simal al-Adawi, wanda ake mai take da haka, annahu qara'a bi fatahil wawi, yana karantawa da fatahar waw, likifati fatahati, dan saukin fatahar, wa in kana ma qablaha maftuhan, ko da dai bayan ta ma ai fataha ce, ya zama fataha guda biyu kenan a gurin. Wa ajazal Kisa'i, Kisa'i shi kuma ya ce ya halatta hamzal wawi, ayi waw din ma alhamza, wa dhammaha, kuma ya halatta a mata dhamma, shine ka adwurin, ka ad'urin, kamar a ce ta ishtarawu dalalata, yace haka ya halatta, ko kuma a ce ishtara'u dalalata, shi kuma Kisa'i ya ce wannan ya halatta. Washtarau min ash-shira'i, shi yana daga cikin cinikayya. Wa shira'u huna musta'arun, shi ta kuma cinikayya anan an faɗe ta ne da me? Da kwatance, kamar abu da sunansa sai a mai wani suna dan kwatance ga wancan. Wal ma'ana, abin nufi, istahabbul kufr alal imani, ai sun so kafirci ne akan imani, kama kala fastahabbul ama alal huda, ai sun so makanta sun rabu da me? Shiriya. Sun so makanta sun ƙi shiriya. Fa abbar anhu bi shara'i, sai aka yi wannan itibari da shi da cinikayya, li'anna shira'a, domin cinikayya, inna ma yakunu fi ma yuhibbuhu mushtarihi, domin ita cinikayya kawai mushtarihi, mai siyan kayan yana siyan kaɗai abin da yake so ne. Fa amma an yakuna ma'ana shira'il mu'awadati fala, ba ana nufin cinikayya ta masanya ba, wa a bada abu kaza a bada kaza, a'a, a kwatance ne aka kwatanta hakan bi ma'ana, abin da ake nufi kenan. Li'annal munafiqina, domin su munafikai, lam yakunu mu'minina, daman ba su taba zama mu'mine ba, fa yabi'una imanahum, balle ma su siyar da imaninsu. Kawai dai ga abu biyu ne ya same su, ga batan ga imanin, sai suka zaɓi batan. To shine aka kwatanta hakan a tare da su. Wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas shi kuma ya faɗa, Akhazud dalala wa tarakul huda, ma'ana sun riƙi ɓata, sun bar shari'a. Wa ma'anahu, ma'anarsa, istabdalu wa khatarul kufra alal imani, ai sun musanya, sun zaɓi kafirci ne akan imani. Wannan ina ganin a nan ne za mu tsaya insha Allahu. Malaman mu da sun zo gurin sai su yi mana addu'a in Allah ya yarda, kuma sai mu sarraha, sai kuma mu ba da lokaci insha Allahu bayan azumi, bayan sallah, za mu sa rana ɗaya insha Allahu duk sati a ci gaba da wannan tafsiri, kullum a dinga yi in Allah ya yarda. Yanzu bari mu ba da abin magana insha Allahu ga shi malaminmu, babanmu kuma, Abagwani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين.
اللهم آمين.
Mun gode Allah, Ubangiji da ya shirya mu musulunci, kuma ya ba mu musulunci, kuma ya ba mu hanyar bi. Saboda wannan mun gode wa Ubangiji. Kuma abin da muka yi Ubangiji sai mu yi addu'a. Allah ya ba mu yardarsa kuma. Ubangiji Allah ya ba mu yardarsa. Kuma Allah ya gyara kuma zuciyarmu da halayenmu. Kuma Allah ya yi wa iyayenmu da malamanmu duka, Ubangiji Allah ya gyara, Allah ya kyautata musu.
Amin.
Kuma Allah ya gyara ƙarshenmu.
Amin.
Kuma abin da muka sa gaba na alheri, Ubangiji Allah ya ba mu ikon bi.
Amin.
Kuma Ubangiji almajiranmu duk abin da muka sa na alheri, Ubangiji Allah ya sa mu mai yin sa ne.
Amin.
Kuma mai bin hanya ne.
Amin.
Duka sai mu yi, mu ce mu yi. Amma bayan mun yi din ma kai bawa ba naka ba ne, sai kuma ka yi addu'a akan abin da ka yi din, Allah ya baka, ya ba mu yardansa.
Amin, haka ne.
Ko bawa
Na'am.
bawan ka saka sa shi gona, zai yi noma, ya yi kuma da komai.
Na'am. Na'am.
In ya kawo gida ya ajiye, sai ka ɗauka ka ba wani mai wucewa.
Haka ne.
Kuma shi ma kuma ka je ka sayar da shi kuma ka zo ka saka.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Babu ne Ubangiji Allah ya halicce mu.
Ƙwarai.
Saboda wannan mun duka abin da muka yi dai.
Na'am.
Mu yi fata Ubangiji Allah ya ba mu yardansa.
Amin dan ma'aiki.
Allah ya ba mu hanyar bi.
Amin.
Kuma Allah ya gyara bayanmu.
Amin.
Duk abin alheri Ubangiji Allah ya ba mu hanyar ikon yi.
Amin.
Saboda wannan, sai mu yi fatiha, sai mu yi salati 11.
Amin. Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Alam nashraha kafa ɗaya ɗaya. Amin. Amin. Inna anzalnahu kafa ɗaya ɗaya. Amin. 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 Falaki da Nasi. Amin. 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 Amin.
Amin.
Amin. Falaki da Nasi.
Amin.
Amin.
اهدنا الصراط المستقيم.
Amin. Amin.
كتابك لا
Amin.
Amin.
Amin. Amin.
يا عليم يا جبار يا
Amin.
Amin.
يا مصور يا
Amin ya Rabbi.
Amin.
Amin. Amin. Amin.
Amin.
يا جليل يا كريم يا لطيف يا مجيب
Amin.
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 يا حي يا قيوم.
Amin.
يا فرد يا صمد يا قادر يا مقتدر
Amin.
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 Amin. Amin. Amin. Amin. Bismillah. Kul huwa da bismillah. Amin. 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 Kul huwa Allahu da bismillah. Amin.
Amin.
Masha Allah. Za mu miƙa malam shi ma zai mana sa mana albarka.
صلوا على النبي الكريم.
Salati 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Istighfari goma, hailala goma. Ayi ikhlasi ƙafa uku.
Fatiha, kul huwallahu uku da bismillah.
Ƙara ƙul huwallahu ƙafa uku.
Qala qul huwallahu uku da bismillah.
Magani malam Lawan ƙul huwallahu ƙafa uku, Allah kai haske ga kabarinsa.
Karanta qul huwallahu kafa uku da bismillah ga shi malam mai tsangaya, Malam Lawan.
Amin.
Amin.
Karanta alam nashrah da iza ja'a ga majalisi, Allah saka albarka a cikinsa.
Amin. Alam nashrah da iza jaa.
11. Allah ya karfafi wannan karatun da wanda suka taimaka masa.
Amin. Anni magalubun fantasir 11.
Ya arhamar rahimin 11.
Ya arhamar rahimin 11. Amin dan ma'aiki.
Cika da Fatiha ma salatul Fatiha.
Ƙara cika da Fatiha da salatul Fatih.
Yau. Ya sa karɓaɓɓe.
Amin. Amin. Allah ya karɓa mana ibada baki ɗaya. Amin.
اللهم إنا نسألك من
Amin. Amin.
الرحمة
Amin. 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 Amin.
Manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Mahihincin ku duka a duniya wanda ya koyi Alqur'ani kuma ya koyar da wasu.
Na'am.
Ba mu da wani abin ibada kamar Alqur'ani.
Na'am.
Imamu Tirmidhi radiyallahu ta'ala, an ce ya yi mafarki yana ganin Rabbul Izzati.
Na'am.
Sau 99.
Na'am.
Shi ne ya ce duk ran da ya ga Rabbul Izzati ciko na 100, sai ya tambaye shi, bima yanjul ibad?
Na'am. Na'am.
Wani abu ne bayi za su yi su tsira ranar tashin kiyama? An san dai yadda ranar take kan.
Na'am.
Mutum dai ko bai zuwa makaranta bare wannan zamani da yake ko ina aikan manzo Allah ta gama.
Haka ne.
Ko a kasuwa kake kana sai dai ka ƙi saurara ko kuma ka ƙi aiki da shi, amma dai ya isa.
Na'am.
Don duk wani abu da gani su talabijin nan, su rediyon nan, bari za ka zo su wannan, har wannan titan da ka gani duk isar da aikan manzo Allah.
Haka ne.
Su suna ƙoƙari suna ci gaban duniya suke gani, to kuma Allah shi kuma ci gaban addinin sa yake cusa a wajen.
Na'am.
An gane ko? Allah ya taimake mu. To shikenan sai ya ce duk ran da ya ga Rabbul Izzati ciko na 100, ba ya gani 99 ba, zai roƙi Allah bima yanjul ibad, da me bayi za su tsira a lahira.
Na'am.
To ana nan ko ranar ko sai ya ga ciko na ainihin 100 ɗin.
Na'am.
Da ya gani shi da sai ya ce, bima yanjul ibad ya Rab, ya Ubangiji na, menene bayi za su yi aiki su tsira da shi a lahira?
Na'am.
Ya ce qira'atul Qur'an, karatun Alqur'ani.
Na'am.
Da karatun Alqur'ani da za su tsira.
Na'am.
Ya ce ya Rabbi, bi fahamin aw bi ghairi fahamin, sai mutum ya san fassara ko bai san fassara ba. Ya ce bi fahamin wa bi ghairi fahamin hiya kalami.
Na'am.
Ko ka san fassara ko ba san fassara ba, karanta Alqur'ani.
Na'am.
Za a rubuta maka lada.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Ka san wasu suna cewa in baka san abin da yake faɗa ba ka da lada ko? Ko ba haka suke cewa ba?
Haka ne.
To wannan kaɗa'u ne.
Na'am.
Ko baka san fassara ba ka karanta Alqur'ani, duk harafi ɗaya kana da lada 10.
Na'am.
Ko? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wala aqulu alif lam mim harfun. A'a. Bal alifun harfun, lam wa lamun harfun, wa mimun harfun.
Na'am.
In ka ce alif lam mim, ka samu lada 30 kenan.
Na'am.
Wannan wai idan ba cikin sallah ba kuma baka da alwala. Amma idan a cikin sallah ne, ko baka da alwala, duk harafi ɗaya lada 50 za a baka.
Na'am.
In taimama kai kana sallah kenan. In ko alwala kai kana sallah, duk harafi ɗaya lada 100.
Na'am.
Shi ne ka gani makiya musulunci suke so su hana karatu Alqur'ani.
Ƙwarai.
Duk ranar da aka bar karatu Alqur'ani, to addini ya ƙare. Wannan makaranta allo ita ne makataba, ita ne tushe.
Haka ne.
Ita ne tushe.
Na'am.
Mu riƙe ta da kyau. To bare har a cikin makataba aka samu wani Allah ya hore masa ya tashi ya nema ilimi. Kuma Allah ya bashi basira yana da bincike. Don ba shi ne kawai fara, wanda ya ishe wasu suna karatu a gaba.
Na'am.
Ko? Kaga har Allah ya bashi matsayin zai iya buɗe littafin Allah ya faɗa ya yi bayani kuma a fahimci abin da yake nufi.
Na'am.
To wannan ba ƙaramin falala ba ne. Zalika fadlullahi yutihi man yasha.
Na'am.
In ka yi jayayya, ka yi jayayya da hukuncin Allah ya rage
Haka.
An gane ko? Wa ma da ba da haƙi illa
Na'am.
Don haka sai mai ƙoƙari Sannan abin da zan cika da shi da yake ba gama bayani ba, wai ko ka san fasara ko ba ka san fasara ba, sai na muku bayani ko?
Eh, an yi bayani.
Don ka karanta za ka samu lada. Don haka mu riƙe Alƙur'ani sosai. Idan duk aka rabu da shi to ka rabu da addini.
Na'am.
To sannan bayani na gaba, kar a ga cewa ko ba a taruwa ko makamancin wannan, taron yana zuwa. Wani malami da muka tafsiri wajen shi a Zaria, ana ce shi Malam Hassan, mutumin ƙasar Kano ne, sunan garin Dawaki ko?
Dawaki, na'am, akwai Dawaki.
Mutumin can ne.
Na'am.
Yana da gida biyu da iyalinsa, shi yana da shi a Zaria, amma shi zaman Zaria.
Na'am.
Shi yake gaya mana lokacin da ya fara tafsirinsa.
Na'am.
Su uku ne kawai.
Na'am. Na'am.
Shi ba ma ja mai baki, shi ke ja fasara kayansa. Daga dai mai taimaka mashi da kuma shi mai gidan wanda ya bada wajen shi a riƙa karatu na Alhamis ne ake.
Na'am.
Alhamis ne na koyon karatu ne ana yin, ya Allah, ina ga izu ake ko izu izu ake.
Na'am.
Wata ran kuma a yi musu. Duk Alhamis duniya za a yi. Amma in azumi ya zo, daga farkon azumi har ƙarshe ana yi.
Na'am.
To ina tabbatar maka a ƙarshe sai da ya zamana mutanen da ke zuwa wajen in ka ce sun yi dubu, ba zan ce a'a.
Na'am.
Mu lokacin da muke zuwa dan labari yake ba mu kan kamar yadda kuke muka karatu. Wajen dai tafsirin da ake taruwa, to sai ana buga misali da nashi.
Na'am.
Na Alhamis ɗin.
Na'am.
Kuma malamai da suke zuwa suke wani ya yi karatu, ya karanta littafi nawa, amma suna zuwa koyon tafsiri. Shi ya Allah ba shi hafizin Alƙur'ani ne kuma ya zo ya yi ilimi.
Na'am.
Ka gani? To don haka Allah ya taimake mu.
Amin.
Nan gaba wannan masallacin ba zai ɗau mutane ba.
Na'am.
In Allah ya Kai dai kai mai karatu ka ɗau juriya.
Insha Allah.
Kada damu ko su kai kawai.
Na'am.
Allah zai turo. In wani sun tafi ma wasu, Allah zai turo wasu.
Allah sarki, insha Allah. Insha Amin da mai.
Allah ya taimake mu. Ina ga ala zalika la qad kai ba Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Masha Allah. Ya